Tarin arziki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ƙasar mu da shi a cikin ƙasar mu wanda aka gano a halin yanzu. Da dama daga cikin 'yan ƙasar mu na san ba su da labarin cewa ƙasar mu tana daga cikin ƙasashe na duniya wanda ake bugun gaba da su a wajen tarin arziki na ƙarƙashin ƙasa. Arziki wanda duk duniya take tinƙaho da shi, kuma duk duniya sai da shi za su iya rayuwa. Babban arziki na farko dai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar shi na tarin ruwa na sha mai daɗi wanda yake da inganci da kuma tsafta. Sai kuma arziki na biyu wanda duk ƙasashen duniya suke buƙatar shi shine mai, man da ake amfani da shi wajen tafiyar da rayuwa ta yau da kullum. Da ma sauran wasu arzuka wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ƙasar tamu da shi. Shine za mu saurari wani jawabi da Profesa ya yi da kuma yadda ya bayyana muhimmancin wannan abu ga rayuwar yau da kullum da kuma irin muhimmancin shi ga ƙasar mu har ma ga ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Abin da za mu saurara kenan a bidiyon mu na wannan lokacin wanda Zandar TV Bentcat ta shirya mana.
Wannan shine ake ce ma Sahel. Yanzu aka je aka diba kuma sai a ga duk wannan ƙasashen da wuya ka samu ƙasar da bata fuskanci irin sha'anin nan mutum ba ƙasar Somaliya ba. Me yasa haka? Wato kusanci da ƙasashen Larabawa, ƙasashe na gabas na Larabawa, to shi yake kawo irin haka nan, zance haka kamar tashin hankali. Na biyu, arzikin da ke turbuɗe cikin ƙasashen nan can ƙasa. Ƙasashen Turai yawancinsu duka suna wato hasashen wannan arzikin ne. Kuma an san da cewa wannan ƙasashen ƙasashe ne waɗanda sun kumshi dauloli na da, maye-mayan dauloli, kamar in ka ɗauki daular Mali, daular Ghana. Su Turawa na ƙasashen yammaci sun tabbatar da cewa aka samu haɗin kai cikin wa'annan ƙasashen, to za mu yunƙuro da cewa da su za mu take su. Kada a manta da cewa a zamanin Sarki Mansa Musa a Mali, shi ne aka ce ya duk cikin duniya lokacin cikin karni na 13 zuwa karni na 14 ya yi kowane sarki na duniya kuɗi.
Duk duniya, ba magana Afirka ba.
Duniya kaf gaba ɗayanta ba ka da sarki wanda kai gare shi arziki. An yi shi a nan nahiyar Afirka. To kaga zinariya ce akwai ta, muna da ita. Uranium ne muna da shi, tun daga Nijar nan tana da shi. Petrol ne muna da shi.
Najeriya na da
Babban abin da muke da shi na alfahari shine cewa ruwa dai ga su wannan na sha. Duk duniyan nan ba inda an ka kai ƙasashen Sahel ruwa na karkashi gare mu, babu shi. Nan da ƴan shekaru kaɗan duniya za ta fuskanci matsalar ruwan sha. Saboda shi waɗansu ƙasashe suke hangen su zo tun yanzu su mamaye ƙasashen nan namu, don saboda kaga ba mai iya rayuwa in ba ruwa. Ka ina iya rayuwa ba da man fetur ba ko? Ina iya rayuwa ba da gold ba, wato zinariya. Zan iya rayuwa ba da uranium ba, amma dabba ne, wani icce ne, ɗan adam ne, ba ka da wanda ke iya kwana 3 bai sha ruwa ba, babu shi. To kenan babban arziki shine a gare mu kumshe can cikin ƙasashen namu. To kuma sauran su za su abin za su shiga cikin matsalar ruwa. Kaga ƙasar Saudi Arabia suna da matsalar ruwa, ƙasar Qatar suna da matsalar ruwa, ƙasar Japan suna da matsalar ruwa, tunda dole ila tilas sai sun ɗebi ruwan teku, sun ɗebe musu gishiri sannan su sha. Bugu da ƙari, yau in ka je Turai nan, Turai wannan, sai a ce maka kalka sha ruwa a famfo saboda ruwan gurɓatacce ne. To mu a nan yanzu ake ƙare ruwan sama su kwanta, Sai ka durƙusa ka sha, ko ka je ka tarda ruwa ga su ɗiyan kwaɗi sai ka buga Su kauce, sa'an nan ka duka ka sha, kuma komi ba ka yi.
mutum ya sha. su kauce.
Kenan mu ruwanmu ba gurɓatacce ba ne.
Yanzu so kake ka ce, Prof, ruwan nan da muke gani kusan ko ina akwai shi, a kan hanya kana tafiya ka ga ruwa, ka tona rijiya a cikin gidan ka ga ruwa, shi ma wani arziki ne mai zaman kanshi wanda sauran ƙasashen duniya da muke iya cewa manyan ƙasashe ba su da shi.
Taimaka yan ƙasar Faransa ko yan ƙasar Ingila ko yan ƙasar China ko yan ƙasar Japan, kai yadda kake ne da ka faɗin nan su yi haka nan. Ruwa ga su ya zo a yi ruwan sama ya kwanta, su sha, su sha ka gani.
Me zai faru?
Guba ce, guba ce a gare su. Radioactivity, abinda mu da harshen Faransanci muke cewa radioactivity, wato kamar duk abin da ya zamanto wata guba ce mai halaka mutum. To wannan shine babban arziki garin malami, cewa da ruwan shan nan. Ni ban na kallon wannan arziki ga kara ga dalili yana Dalilin ruwan nan ne, babbaƙun ruwa wanda muka rena, mu muka rena, shine dalili.
Iya ruwan kawai.
Kuma za ka ji labari a nan gaba in Allah ya ba mu yawancin rai, ka san da cewa ruwan nan ne.
Mutane da suna hangen, a saboda man fetur ne ake kaza, a saboda uranium ne ake kaza, saboda muna da zinariya ne ake muna kaza, saboda muna da wannan ƙarfen da ake mana kaza. A'a, kaga ko abin da zaka ci sai da ruwa. Tunda ai noman shi zaka yi, ko in ma ka ce baka dibin ruwan sama, da ƙasa Dole abin da zaka ci sai da ruwa.
Zaka ja, zaka tona rijiya.
To a shibka alkama, a yi alkama ba da ruwa ba?
Sai da ruwa.
To ba mu sani ba, tura tun da an ce suna da wani abun nan, ko za su yadda wani wata iri can wadda ba za a bata ruwa ba.
Wata fasaha ta daban.
Amma dai har yanzu dai ga batunan da ake, kuma ga shekarun da za su zuwa fiye da shekara 100, 200, 300, dole sai da ruwa. Kenan shi ne babban arziki. Wato ana so a tasowa mana hankali bisa ga haka. Kaga ƙasashe kama su wannan ƙasashen tura, sai suna tura yan uwa namu wanda kansu bai waye ba, a ɗauko yan kuɗaɗe kaɗan a basu, a yi toshen su, shi kenan kawai sai ga sun tashi suna tada hankali. Ai yamu yamu ne. Lalle cikin harkar ta'addanci da muke sa akwai mutane 'yan ƙasar waje, wataran ma 'yan ƙasar Turai ne ma suke zowa su da kansu, sai ana ɗaukar su kamar 'yan ƙasar kaza ne, 'yan ƙasar kaza ne, alhali kuma 'yan ƙasar Turai ne. Kaga ƙasashen Turai suna da baƙaƙe irin mu. Baƙaƙen nan ake turo su, abinda kamar a harshen Turancin harshe ake cewa légion étrangère, wato sojoji ne waɗanda 'yan ƙasashen waje ne ainihin su. To su ba amfani da su sai in irin haka ta samu inda za a je a tadda hankali. To kaji ƙasashen Sahel, na ɗaya ruwa da ke gare mu, na biyu wancan arzikin ma muna da shi kamar yadda baka zato. Ƙasar Mali zinariya gare ta. Ƙasar Burkina Faso kowa san ƙasar noma ce, akwai zinariya, akwai wasu karahuna can da wanda ban san sunansu da Hausa ba, wanda akwai su a turbuɗe cikin ƙasashen nan. Ƙasar Nijar kowa sa akwai man fetur, akwai kuma uranium. Su kaɗai ne wanda aka sani, amma waɗanda ke nan turbuɗan sun haka nan. Akwai waɗanda a yau ana neman su cikin duniya. To ba Akwai su.
Kuma akwai su.
Har na wanda ake yin wannan waya telefon duka akwai su a cikin wannan ƙasashen. Wato arziki ne ga nan. Kuma in nace ƙasashen Sahel, duka gudan ƙasashen Sahel ne nake cewa, ba wai an ga uku ba kawai, dukkan su kabin su in ka ɗauka. Di ba ganin ƙasar duka.
Najeriya, Ghana, Kamaru, duka.
Abinda da ake Laraba yake ce ma Bilad a Sudan, wato ƙasar baƙaƙen mutane. To duk wannan Bilad a Sudan kin arziki gare shi. Lallai ba an ka fara ba, amma abin ya yi kamari yanzu, an fara sayo wuta ta inda bai kamata ba. Wato ana neman ma yau a ce an ƙare da mu sam, an mana kashin tururuwa saboda wannan wurin. Ba gani duk ƙasashen nan faɗi gare su, kuma mutane yan kalilan ne a ciki. Aka je aka ga su Turawan suka yi lisai ta cewa da in ka ɗauki ƙasa biyu, ƙasar Mali da ƙasar Niger, duk a cikin duniya sun yi kowa matasa.
Duk duniya, ƙasar Mali
da ƙasar Niger sun yi kowa matasa, waɗanda kamar yara ne. Kowace mace idan aka je aka kasa, ana samun mace ɗaya da ɗa takwas. Kamar in aka kasa ɗiyan da ke gare mu, za a samu kowace mace da ɗa takwas. To wannan tsananin haihuwar yana ba tsoro, tunda su can ƙasashen sun tsuha, al'ummar su ta tsuha.
Yanzu duk da misali yadda a Najeriya akwai mutum sama da mutum miliyan 230, a ce matasan da ke ƙasar Nijar, Mali sun fi iya wannan ma a iya cewa suna sama da Najeriya.
Eh, in aka je aka yi aka kakkasa, kamar in aka ɗauki bisa 100 nan, a ce kama ku kuna da kama mutanenku, ana iya cewa kama 30% ne su ne yara matasa. To mu can za a samu kamar kashi 60%. Ba yawancin al'umma za ka dibi ba. Ba yawancin al'umma za ka dibi, wato kamar Kashi kashi na matasa.
Matasa.
To ƙasan Mali da ƙasar an yi haihuwa a ƙasar Mali da ƙasar Niger. A cikin duniya duk an yi haihuwa, kuma yara ƙanana ga sunan. To wannan yara ƙananan nan su gare su ƙasashen Ƙalubale ne kuma arziki ne gare mu, tunda su nasu sun tsufa.
Shi ma arziki ne.
To mu nan ya kamata a ce su sun zo sun shahe mu sam gaba ɗaya, a ce ba mu su zo su
To kuma sai aka ga yanzu aka dage da aihuwa.
Eh to.
Tunda ka ga an banda ƙasashen Afirka, ina ne zaka ji an ce an ɗaura aure 100 a rana ɗaya, a masallaci guda za a ɗaurin aure?
Fiye da 100 ma, fiye da 100 ma. Ya ka ce maka kama to haihuwa, in ka ɗauki haihuwa. To ka ji ƙasashen Sahel, na ɗaya ruwa da ke gare mu, na biyu wancan arzikin ma muna da shi kamar yadda baka zato. Ƙasar Mali zinariya gare ta. Ƙasar Burkina Faso kowa san ƙasar noma ce, akwai zinariya, akwai wasu karahuna can da wanda ban san sunansu da Hausa ba, wanda akwai su a turbuɗe cikin ƙasashen nan. Ƙasar Nijar kowa sa akwai man fetur, akwai kuma uranium. Su kaɗai ne wanda aka sani, amma waɗanda ke nan turbuɗan sun haka nan. Akwai waɗanda a yau ana neman su cikin duniya. To ba Akwai su.
Kuma akwai su.
Har na wanda ake yin wannan waya telefon duka akwai su a cikin wannan ƙasashen.
Wato arziki ne ga nan. Kuma in nace ƙasashen Sahel, duka gudan ƙasashen Sahel ne nake cewa, ba wai an ga uku ba kawai, dukkan su kabin su in ka ɗauka.
Najeriya, Ghana, Kamaru, duka.
Abinda da ake Laraba yake ce ma Bilad Sudan, wato ƙasar baƙaƙen mutane. To duk wannan Bilad Sudan kin arziki gare shi, lallai ba an ka fara ba, amma abin ya yi kamari. Yanzu an fara sayo wuta ta inda bai kamata ba. Wato ana neman ma yau a ce an ƙare da mu sam, an mun kashin tururuwa saboda wannan wurin. Ba gani duk ƙasashen nan faɗi gare su, kuma mutane yan kalilan ne a ciki. Aka je aka ga su Turawan suka yi lisai ta cewa da in ka ɗauki ƙasa biyu, ƙasar Mali da ƙasar Niger, duk a cikin duniya sun yi kowa matasa.
Duk duniya, ƙasar Mali
da ƙasar Niger sun yi kowa matasa, waɗanda kamar yara ne. Kowace mace idan aka je aka kasa, ana samun mace ɗaya da ɗa takwas. Kamar in aka kasa ɗiyan da ke gare mu, za a samu kowace mace da ɗa takwas. To wannan tsananin haihuwar yana ba tsoro, tunda su can ƙasashen sun tsuha, al'ummar su ta tsuha.
Yanzu duk da misali yadda a Najeriya akwai mutum sama da mutum miliyan 230, a ce matasan da ke ƙasar Nijar, Mali sun fi iya wannan ma a iya cewa suna sama da Najeriya.
Eh, in aka je aka yi aka kakkasa, kamar in aka ɗauki bisa 100 nan, a ce kama ku kuna da kama mutanenku, ana iya cewa kama 30% ne su ne yara matasa. To mu can za a samu kamar kashi 60%. Ba yawancin al'umma za ka dibi ba. Ba yawancin al'umma za ka dibi, wato Kashi kashi na matasa.
matasa.
To ƙasan Mali da ƙasar an yi haihuwa a ƙasar Mali da ƙasar Niger. A cikin duniya duk an yi haihuwa, kuma yara ƙanana ga sunan. To wannan yara ƙananan nan su gare su ƙasashen Ƙalubale ne kuma arziki ne gare mu, tunda su nasu sun tsufa.
Shi ma arziki ne.
To mu nan ya kamata a ce su sun zo sun shahe mu sam gaba ɗaya, a ce ba mu su zo su
To kuma sai aka ga yanzu aka dage da aihuwa.
Eh to.
Tunda ka ga an banda ƙasashen Afirka, ina ne zaka ji an ce an ɗaura aure 100 a rana ɗaya, a masallaci guda za a yi ɗaurin aure?
Fiye da 100 ma, fiye da 100 ma. Ya ka ce maka kama to haihuwa, in ka ɗauki haihuwa a awa, Allah ɗaya san mata waɗanda ke aihuwa a cikin awa guda nan wajen namu.
A ƙasashen yankin Sahel ɗin da ke fama da fitina.
Eh, to ana aihuwa nan suna mutuwa. To kuma mutuwar ta rage, yanzu haihuwa ta ƙaru. To wannan duka ƙalubale ne gare su su ƙasashen Turai. Abin da suke so kenan kawai a rage shi, saboda sun san da su gobe mutane da masu nazarin hange suke gaba, gobe a jikokin za su zama kenan. Su suna neman su bar mu jikokin su ƙasa inda jikokin za su zo su wadata, kuma wa'annan kin ga su yadda suke zama, kuma sun san da yau arziki can yake, ina za a je neman shi? Kana gani suna tsallaka, yaran nan ne suke tsallaka teku, yaran ne suke tsallaka hamada, suke zuwa inda ke da abin arzikin nan. To gobe a kai?
Su ba su so abin da ke faruwa da matasan yanzu su tsallaka, ba su a ce 'ya'yansu ne suke tsallakowa.
Yawwa, to abin da suke gudu kenan.
Kenan dai Prof, idan na fahimce ka, arzikin da ke ƙasashen yankin Sahel shi ya sa abubuwan da ke faruwa suke faruwa na rigingimu.
Tabba da tabba, wannan shine adadin wannan abu.
Na'am.
A nan kuma za mu ji yadda ƙasar Mali ta yi ruwan wuta a wani sansani na mutane masu ɗauke da makamai wanda suke da matsuguni kusa da iyakar ƙasar Algeria a daren 8 wayewar garin 9 ga wannan wata, wato ranar Alhamis wayewar yau Juma'a kenan. A dai labarin da muka samu, jami'an tsaron ƙasar Mali masu suna Fama sun samu cikakken labari da bayanai kan cewa mutane masu ɗauke da makamai suna da wani matsuguni ko sansani na musamman kusa da iyakar ƙasar Algeria, inda jami'an tsaron ƙasar ta Fama suka yi amfani da wannan dama suka tada jirage marasa matuƙai, inda suka je suka yi ruwan wuta kamar yadda muke gani. Wasu ne daga cikin hotunan da yadda al'amarin ya wakana, ko kuma irin babbake da konan da jami'an suka yi kamar yadda aka bayyana. Kuma an tabbatar da cewa wannan yunkuri na jami'an tsaro ya ritsa da mutane masu ɗauke da makamai lokacin da suke cikin sansanin su ko kuma ɗakunan su sheka, wato kangwaye, ko kuma mu ce irin ɗakunan nan wanda ake gusawa lokacin da aka ga dama.
Babu adadi ko kiyasi akan mutanen da wannan abu ya shafa, musamman masu mutanen masu ɗauke da makamai. An tabbatar da cewa dai wannan wuri wuri ne wanda yake killace ga mutanen masu ɗauke da makamai masu ƙoƙarin kafa ƙasar su da kuma adawa da gwamnatin ƙasar wanda suke tada fitintunu a cikin ƙasar. Za mu ci gaba da bincike, da zarar mun samu ƙarin rahotanni ko kuma adadin na abubuwan da aka babbake a wannan yunkuri na jami'an tsaro, za mu bayyana muku a cikin bidiyon mu mai zauwa insha Allah.